Rahmanir Rahim. Akramakumullah, gidauniyar zakka da waƙafi ta jihar Kaduna ita ce ta kawo maka ziyara domin tattaunawa da kai. Farko za mu so mu ji sunan malam, sannan kuma da matsayinsa a ƙungiyar JIBWIS.
Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Abu na farko, ina muku maraba da wannan ziyara da aka kawo mani. Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi, kuma Allah ya sa a cikin ma'auninku na lada. Wannan gidauniya ta zakka da waƙafi ta jihar Kaduna. Ni sunana Abdulkadir Sala Kazaure, kuma ni ne sakataren zakka da waƙafi na ƙungiyar Jama'atu Izalatil Bid'a Iqamatus Sunna na tarayyar Najeriya na ƙasa gaba ɗaya, kuma wanda aka ƙungiya ta turo a wannan shekara mai albarka don na gudanar da tafsiri a nan cikin garin Kaduna. Allah maɗaukin sarki ya saka da alkhairi.
Amin.
Insha Allah.
To akramakumullah, za mu so malam kaɗan ƙara yin bayanin mahimmancin fitar da zakkan da kuma waƙafi ga ainihin al'umma.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu wata ƙa'ida a cikin Alƙur'ani, wadda duk wanda ya kiyaye wannan ƙa'idar to zai zauna da duniya lafiya, musamman wanda Allah maɗaukakin sarki ya ba shi iko, ya azurta shi, ya mallaki abin da ya kai a fitar da zakka ɗin na ɓangarorin abubuwan da ake fitar musu da zakka. Kin yin amfani da wannan ka'idar da Allah ya bamu, to za ta iya sa mutum rayuwarsa ta duniya ta lalace, haka rayuwarsa ta lahira ma ta lalace. Allah maɗaukakin sarki ya ce: alladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim yawma yuhma 'alayha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanastum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. Wannan ayar tana magana ne gaba ɗaya akan masu kin fitar da zakka, ko kuma ka ce wanda Allah ya ba su dama na mallakar dukiya, kowace irin dukiya kuwa wacce za a iya fitar mata da zakka, kuɗi ne, wasu amfanin gona ne, dabbobi ne, kadarori ne. In Allah ya baka, to da musulunci akwai sabon da kowanne ake fitar da wannan zakka din. To idan ka taskace ka ƙi fitarwa, shine Allah yake cewa fa bashirhum bi azabin alim. Kaga mujarradin Allah ya baka dukiyar da ta kai fitar da zakka, kowace irin dukiyar da ake fitar mata din, ka ajje ka ɓoye saboda wani amfanin kanka na duniya, Allah maɗaukakin sarki ya ce ai maka bishara da azaba mai raɗaɗi. Wannan bishara tun a duniya, da tun a duniya in kai wasa rayuwarka za ta iya shiga wani irin yanayi, tunda Allah zai iya cire maka kwanciyar hankali dangane da wannan dukiyar da Allah ya baka, tunda baka yi abin da ya kamata ba. To a ranar lahira kuma Allah ya ce yawma yuhma alaiha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa zuhuruhum wa junubuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanastum li anfusikum. Ma'ana ranar da za a mai da ita garwashin wuta, a dinga yi mutum lalas da wannan dukiyar, ana kona bayansa, ana kona masa karkari sakamakon wannan abin da ya tara ya ƙi ya ba da zakka. Allah yake cewa sakamakon abin da ya tattara ƙi ya ba da zakka, to za a yi masa azaba da wannan dukiyar da ya hana. To kaga wannan ayar tana nuna mana illa ga wanda Allah zai bashi dama ko Allah ya bashi dukiya amma ya ƙi fitar da wannan, domin zakka haƙƙin Allah ce, wajibi ne in Allah ya baka ka fitar. Shi yasa lokacin sayyidina Abubakar, Allah ya kare da a gare shi, bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah, ai akwai da yawa masu arzikin da suka yi ƙoƙarin yunkurin su ki ba da zakka, su a tunanin su kawai manzon Allah ake bawa. Sai na Abubakar ya ce wallahi ba zai yi ba, duk wanda ya hana zakka sai na yaƙe shi, domin Allah madaukakin sarki bai raba sallah da zakka ba, to ba wanda ya isa ya raba. Inda ana ba da wani abu kamar da baibai a matsayin zakka ga annabi, ni kuma a hana, wallahi sai na yaƙi mutu. Kaga wannan yana nuna kenan wajibi ne a fitar da zakka. Banda ayoyi da dama, anfiqu min tayyibat, anfiqu mimma kasabtum, duk waɗannan ana nufin farko abin da za ka fara kawo zakka, zakka, ku fitar da abin da Allah madaukakin sarki ya baku, ku fitar da abin da kuka samu na ƙarƙashin ƙasa, ku fitar da abin da kuka noma kuka samu. Duk wani ana magana ne akan zakka. Sannan kuma Allah ya bada umarni a karɓe ta da ƙarfin kake barwa, khudh min amwalihim sadaqa, cewa ku karɓi wannan zakka daga cikin dukiyarsu, ku karɓe ta ko sun ƙi barwa, ku karɓa da ƙarfi ku bayar. Kaga wani yana nuna mana lalle in Allah ya baka dama, ya baka wadata, to ka ɗauka ka bayar. Allah maɗaukakin sarki zai sa maka albarka a rayuwa kuma zai ƙara wannan dukiya, tunda wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. Duk abin da kuka bayar na zakka ko na sadaka, to Allah zai mai muku da wannan abin, kuma huwa khairur raziqin, kuma Allah shine mafi alkhairi mai azurtawa. Kar ka ɗauka za ka yi talauci, Allah zai sa albarka a dukiyarka.
Kuma ya ƙara maka linkin balinkin.
Ga zakka ga waƙafi. Shin abu ɗaya ne koko akwai bambanci?
Waƙafi ba dole ba ne, neman lada ne, sunna ne. Ita kuma zakka haƙƙin Allah ne, wajibi ce. Zakka rukuni ce daga cikin rukunan musulunci. Duk wanda Allah ya bashi dukiya da ta kai a fitar da zakka bai ba, ya saba Allah subhanahu wataala. Shi kuma waƙafi kana nema wa kanka makoma ne a wajen Allah ranar tashi alƙiyama, kana nema wa kanka alkhairai ne masu yawa. Dan shi abin da ake nufi da waƙafi shine ka ware wani abu na dukiyarka ka ce wannan abin ka bar wa Allah subhanahu wataala, abinda wannan abin yake fitarwa ko yake haifarwa a dinga yin amfani da shi ga wani ɓangare daga cikin mabukata, ko ka ce marayu, ko ka ce matan da aka mutu aka basu, ko ka ce talakawa, ko ka ce mabukata. To wannan duk abin da aka fitar, waɗanda ka ayyana su za a dinga ba waɗin. To wannan abin da ka bayar ba naka bane, ba na kowa bane, na Allah ne. Duk wani wanda kaga yayi mu'amala da wannan abu, sai dai ya kula da abin, amma ba mallakin shi bane. To da in ka mutu, wannan abin ba za a gaje ka ba. To wannan shine waƙafi. Kamar ka gina gida, ka ce wannan gidan ka ba wa Allah shi, a sa 'yan haya, duk abin da gidan yake fitarwa na haya a dinga ɗaukar ɗawainiyar marayun unguwa da su. To wannan gidan ya zama na Allah, ba wanda ya isa ya gaji wannan gidan, sai dai a samu waɗanda za su zama wakilai masu kula da ɗawainiyar gidan, amma dai ba wanda zai ce gidan nan nawa ne. Kai ma ya fita daga hannunka daga lokacin da ka ayyana shi waƙafi, ya fita daga hannunka. Shi yasa sai dai ko ka dinga kula da shi, amma dai ba naka bane. In ka mutu, 'ya'yanka ba za su gada.